Kuma don Allah, kuma don Allah. Ko da za ka yi ɗan kwaɗayi kwaɗayi, don Allah kar ka kwaso gilli. Nema da gilli ba na kuɗi, nema da gilli ba na suna, nema da gilli zub da mutunci. Ni dai na yi so guda ba riba.
A saurara makaɗa, makaɗa, sannu da ƙoƙari. A kafin yare yare su ci gaba da dambe, kafin manya su fara dambe. A gurguje, a zan kira Tambuwal. Duk 'yan dambe kudu da arewa da gurmada, a kawo gaisuwa da national president na dambe na Najeriya gaba ɗaya. A kawo gaisuwa wa ƙungiyar jihar Kebbi, jami'ar dambe na Najeriya gaba ɗaya. Faruku Birnin Kebbi. A sannan a ina Tambuwal, ƙungiyar dambe Katsina, mai gidan mu, maganin kukan mu, shi ma 'yan dambe da makaɗa duk a kai musu gaisuwa kafin a ce wani abu. A kuma kamar yadda na gaya muku, ba iya 'yan dambe mu, kowa yana kan hanya, ga suna ana shigowa ɗaya bayan ɗaya. Kuma mun gaya muku, duk wani supporter na dambe na Najeriya wanda yake ji da kanshi yana kan hanya zai zo wannan gari saboda shahararren biki da za a yi gobe a cikin wannan kamfani. In masha Allah. To.
Rasha Tambuwal.
Tambuwal. Bismillah. Tambuwal na Sokoto. Bismillah. Faruku Birnin Kebbi, National President na Metropolitan, bismillah. Kuma nan gaba.
Gobe, gobe Ladi.
A bari shiga daga tsakiya.
Kungiyoyi sun fara ta wannan.
Bari shiga daga tsakiya. A inda za su gaisa da 'yan uwa da abokan arziki da kuma 'yan dambe, su ɗan yi jawabi na minti ɗaya kafin mu ci gaba da abin da ke akwai. Akwai ƙungiyar jihar Neja suna hanya, akwai kuma ƙungiyar jihar Kaduna su ma suna hanya, akwai kuma ƙungiyar jihar Bauchi ita ma tana hanya, akwai kungiyoyi kamar guda takwas suna hanya, Shaibu Soja shi ma yana hanya. Saboda haka yanzu zan mika abin magana ma national president na al'adun gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, wato daga jihar Kebbi, a Faruku Birnin Kebbi, ga kuma Tambuwal daga gefe na mai gidan. Bismillah.
To, masha Allah, masha Allah. A jama'an mana gaba, muna muku fatan alheri na ganin wannan lokaci da Allah mai kowa mai komai ya sake sawa muka fito gaba ɗaya domin ƙarfafa zumunta da danƙon zumunci da yake tsakanin mu a dama. Akwai abubuwa da dama muhimmai da Allah ya so a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga irin matakan da za a ɗauka na kyautata sha'anin wasan dambe kamar yadda ya kamata. Saboda haka, a takaicin takaitawa, muna godiya ƙwarai da irin tarbon da muka samu, kuma muna tabbatar ma jama'a cewa in Allah ya so a cikin kwanan nan za a yi wasanni sosai kuma za a samu ci gaba kamar yadda ya kamata.
To, zan mika abin magana mai girma, mai daraja Tambuwal na Sokoto, wanda duk duniya ta san shi da irin taimakawa 'yan dambe da yake yi da kuma taimakawa wannan al'ada na gargajiya na dambe a Najeriya, inda zai yi magana, amma shi jawabin shi da Turanci zai yi saboda harkar ilimi za a yi.
To, jama'a, assalamu alaikum. It is my pleasure, my gratitude, and happiness to be in Nasarawa State today. One of the most important, memorable, and ever in the history of Dambe Mania to be hosted in Nasarawa State, comprised of eight chairmen of eight different states in Nigeria. We are here in trying, I repeat, we are here to defend the integrity of our culture. We are here to make sure that our culture goes the way it's supposed to be done. We are here to promote, to assist, and to help the YouTubers who are the promoters of Dambe in Nigeria and diaspora. With me is my brother, elder brother, Farouk Birnin Kebbi, and the other seven chairmen are on the way coming. So we invite everybody to be here tomorrow to witness what is going to happen. Thank you very much. May God God bless you. We are really happy with our warm reception given to us by the people of Nasarawa State. Thank you.
Fassara masu jin Hausa.
A jama'a suka ce ka ƙara fassara da Hausa saboda akwai masu jin Hausa da yawa.
Ina wa Allah godiya da ya gwada min yau mun iso Nasarawa State, gidan Idris Ɓamɓarewa, domin kawo mai ziyara da kuma tabbatar da kare mutuncin wannan al'ada ta mu ta gargajiya. Mu takwas daga kowane jiha mun taso, mun baro iyalanmu, mun baro ayyukanmu, mun zo nan ba don komi ba, don mu tabbatar da wannan al'ada al'ada ce wacce muke so, kuma ba za mu bari a taɓa ta ba. In Allah ya kai mu gobe, za ku ga abin da ya kawo ba. Wannan kuma ita ce ta uku. So mun zaɓi Nasarawa nan Marabayan ya gidan Ɓamɓarewa ya zama gida wanda zai karamawa, mu gyara, mu yi faɗa, mu shirya, mu kai kotu, a bar kotu, mu yi komi da ya kamata don mu tabbatar da mun kare mutuncin al'adar mu ta gargajiya ta dambe. Sannan ku 'yan dambe, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan faɗa da muka ba muna yi ne don kanmu ba, don ku. Kuma wannan plus ne na ci gaban ku. Ku tashi ku san ciwon kanku. Adamu Zango ya kai billionaire, Ali Nuhu ya zama billionaire, Naziru ya zama billionaire, amma ba su yi ba. Da kunan duk ba ku da kuɗi, kuma saboda rashin sanin ciwon kanku. To lokaci ya yi da ya kamata duk mai dambe ya san darajar. Ya kamata ku san darajar kanku. Ku ba ɗiyan mu ba ne, ku ba ƙannan mu ba ne, mu ba mu kawo ɗiyan mu ba, mu kawo ƙannan mu ba. Ku aka bugu, kuma ku ya kamata mu taimaka. To a maganar shaye-shaye ko maganar jahilci ta wuce. Ɗan dambe shi adda kuɗi, mu yaran ku ne in kun san ciwon kanku. Don haka lokaci ya yi na kusan ciwon kanku. Wallahi wanda faɗa da muke yi naku, in babu al'adar da babu ku, idan babu ku babu jama'a. Mu kuma mu ne shugabannin ku. Don haka ba muna wannan abin ba ne domin ra'ayin kanmu, muna yi ne don ci gaban ku da kuma ci gaban al'adar. Kuma in kun san ciwon kanku, wannan lokaci ne da ya kamata ku sani, wallahi mun to mu taimake ku, kuma za mu taimake ku. Duk wanda abin da ɗaya nake so in ga muku, ku san ciwon kanku. Shaƙe ya koma kudu a Katsina, da ya zo wurina na cire su abin ku zanga na ɗai, abin da ka samu za ka raba shi, ka ba uwayenka, ka yi lalura da shi, sannan ka ba malamai. Idan ka bar Gurmaɗa ka koma kudu, in ba ka yi wani impact ba, ba ka zan namiji ba, koma ka ta yi. Kuma ka sani bala'i ya hawa, don sai ka yi dambe da wajen mutum 30 daga Gurmaɗa, kuma sai ka buge mutum 20 za ka ɗauka. Da haka kuma abin da kuka samu ba naku ba ne, wadda ƙara ce ta abashi a kun tabbatar mata ku yi buɗe rayuwarku, ku zama wani abu. Mu karatu mun kai, kun ga turu karatu mu mun zama wani abu. Don haka kuma wannan shine digirin ku, shine masters ɗinku, shine professor ɗinku. Don haka ku san darajar ku. Duk wanda a cikin ku kun ga zai taɓa girman ku, kada ku yarda. Kun ji ko? Za mu ɗauke ku, za mu taimaki al'adarmu, kuma mu ware faɗa sannan har inda duk za a kai sai mun taɓa da ta dawo da ta. Thank you.
To jama'a, mun gode da maganar da mai girma mai daraja Tambuwal daga jihar Katsina da jawabin da ya yi. Akwai abin da yan dambe ba su gane ba, mu abin da ba mu yarda da shi ba. A kira ɗan dambe a ce mai za ka yi dambe, za a baka ₦90,000 a wata, wannan allowance ɗinka ne. Kuɗin wata kuma za a baka ₦150,000. To muna ganin in kai dambe, in Allah ya taimake ka, a cikin sati ɗaya za ka iya samun wannan kuɗin. Saboda mu ba mu yarda da wannan ba, baya cikin al'adar mu, saboda yaudara ce, caca ce, 419 ne. Ba mu yarda da wannan ba. Abin da muka yarda da shi shine dan dambe ya yi wasa, a liƙa mai kuɗi, a mai alheri, kuma ya san mutuncin shi, ya san mutuncin iyayen shi. Saboda al'adarmu ne na Hausa, za mu daraja al'adarmu. Kuma in Allah ya kai mu gobe za ku sha mamaki. Akwai supporter na dambe daga jihar Katsina, mota mota suna zuwa. Akwai supporter na dambe daga jihar Kano, akwai supporter na dambe daga jihar Kebbi, Motoci motoci suna niyya, kuma daga nan Abuja za ku sha mamaki da Allah kai mu gobe. Duk wanda ya yi dambe zai sha mamaki, kuma muna da baki yan dambe suna na hanya suna zuwa. Saboda haka za ku koma ku zanna kafin sauran abokan mu su iso, a ci gaba da dambe.
Gaskiya yan dambe kun ban kunya. Ya za ku ce ga mu ba ku dambe? To ni in haɗa dambe, kun san ni fi gidan da zo sai ai dambe. Dole ga idan za a yi kudu mutu ko gurmata. Na aza ₦10,000 ga duk wanda ya yi ne. Dole a yi dambe uku uku, ko dai a yi biyu kawai, fara biyu. Ko yaro ko babba, duk wanda ya ɗauko dole sai a yi. Aliyu ya ce wai.
A Hausan ya ba saboda masu jin Hausan da yawa ai. Yawa, masu jin Hausan sun fi yawa.
Ta. Thank you. Thank you, Dr. Kwarewa. Ce abu ka ce, ka yadda duk abin da nace za ka ce haka nan. Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Bura uban ku in ko raga mai.
Bura uban ku ko raga.
To, mutane. Ko raga mai. To, 5,000. 5,000. A yanzu sai wannan abin yayi mu fara kawo shi kuma ya zama ci gaba a Najeriya. Yayi gurmaɗa. Da kuma za a yi shi yadda ya kamata. Ana ɗaukar kuci. Ya kamata kun gani ana sayan nasu ba a sayan wanda ba a sayan da bai iya ba. Kun gani mun sayan ba idan mun iya to arewa. Wa a shi ke cikin su wannan kai ni sunan ka wani auta.
Auta da muza.
Kuma ta yi mana kaɗan.
Ƙarya ne.
Ba mu so. Ina wani shege arewa. Ok, kai kuma na san ka Katsina. Kai shi.
Shamsu ya
Shi. Ok, wanda haka so. To ba a da an yi ta.
Ciki gaja. Kuma ba a rabawa.
Ba a rabawa.
Kai wannan dan bakin ciki. Allah wannan.
Waɗancan 10,000, waɗannan 5,000. Ina ya bai? To ga ɗan uwanku yanzu ya ce gure gure. Naɗe hannunka, naɗe hannunka ku dambe ko shi kuma gurma ko kai ka koma kudu. Duk inda ba gurma da shi sai ya buge ba kuɗi. Ba yaƙi aka yi ba, dambe ne. Naɗe hannunka, kai ma to ka naɗe hannunka ko yanzu ka komo inda ka yi to. To naɗe hannunka. Wallahi sai kuma
A gidan damben na baka. Ga kujera ka kawo maka. A tambol ni ba makaɗi na mora ba, kowa na mora, amma yanzu ni abin da nake so har gidan damben na baka, da makaɗin da yan damben din na baka, in kana iya dawo a Abuja ka dawo.
Ni Abuja ta yi kari na. Kai labaran kiɗa in ji.
Kai ne ba su ne ba ku gagara mazajen zaki. Kalsashi makaranta a kwanta, maza na Ali da Audu. Ƙarya yaro ya sha bai kamar ba Allah kawo baba Alhaji yawo. Ina ce a mai Haruna ɗan ƙasa mai bani, mijin Khadija mijin Aina. Baba Barau, baba. Abinda babu Allah ya cika. Wahala ko da magani ba daɗi. Ƙarya yaro ya sha bai kamar babba.